أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ne wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Maza, ga wata sabuwar fa'ida gare ku waɗanda suke fama da ƙarancin sha'awa, rashin ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, saurin kawowa, rashin kuzari, ko waɗanda baya jima'i fiye da sau biyu a rana ko a dare. Wannan fa'ida taku ce gare ku insha Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abubuwan da za a nema abu ne guda uku. Na farko za a nemi kokomba, gurji kenan dogo. Sannan abu na biyu za a nemi citta ɗanya. Sannan abu na uku shine za a nemi lemon tsami. Bayan ka samu waɗannan abubuwa da muka ambata, shi kokomba ana buƙatar za ka samu guda ɗaya mai kyau madaidaici, sai ka raba shi biyu, sai ka yanka shi ƙanana ƙanana. Sannan ka samo citta ɗanya guda ɗaya, ka kankare bayanta, sannan ka raba ta biyu, kashi ɗaya za ka ɗauka shi ma ka yanka ƙanana, sai ka haɗa da wannan kokomba ɗin, ka kawo ruwa rabin kofi, sai ka haɗa ka zuba a blender, ma'ana ka markaɗe su sosai. Idan ka markaɗe sai ka juye a kofi. Sannan a samo lemon tsami guda ɗaya a raba shi biyu, sai a matsa shi a kai. An fahimta? Kokomba guda ɗaya a raba biyu a yanka ƙanana, a haɗa da citta rabi bayan an kankare ta, ita ma a yanka ƙanana, sai a haɗa da ruwa rabin kofi a yi blending, ma'ana a markaɗe su. Bayan an markaɗe sai a juye a kofi, a kawo lemon tsami a raba shi biyu, a matsa rabi a ciki, sannan a juya wannan haɗi a sha awa 1 kafin a kusanci iyali. To insha Allahu in dai matsalarka saurin kawowa ne ko ƙanƙancewar gaba ko rashin sha'awa ko ba ka iya jima'i fiye da sau biyu a dare ɗaya, insha Allah wannan fa'ida idan ka yi amfani da ita na tsawon sati 2 za ka ga bambanci kuma za ka samu biyan buƙata da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a bayani na gaba idan Allah ya yarda zan yi bayani akan magani wanda za a haɗa na shafawa wanda yake hana saurin kawowa. Ina fama da saurin kawowa, ba ka iya minti 10 da an fara wasanni ko da ka shiga za ka kawo. To in Allah ya yarda wannan fa'ida da zan bayar za ta taimaka wajen jinkirta kawowa yayin saduwa da iyali. Saboda haka domin kasancewa da mu da samun wannan bayani a duk lokacin da muka ɗora, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku yi like na wannan bayani idan kun amfana, sannan ku tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.